Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yamma, barkanmu da wannan yammaci na rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da 24 ga watan April 2025. Ke faruwa a cikin ƙasar Siriya na wasu mutum biyu da aka samu wanda ake zargin su da 'yan leƙen asiri ne a tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad wacce ta gabata a ƙasar ta Siriya. A yau dai a hukumance gwamnatin ƙasar Siriya ta sanar da kama waɗannan mutum biyu wanda take zargi da 'yan leƙen asiri ne a tsohuwar gwamnati da ta gabata, wato gwamnatin Bashar al-Assad. Su dai waɗannan mutum biyu, mutum na farko ana ce masa Taisir Mahfud, sannan mutum na biyu shine Suleiman Altinawi, bisa zargin aikata laifukan yaƙi da keta haƙƙin ɗan adam a lokacin rikicin ƙasar da ya gabata a baya. Shi dai Mahfud, wanda ake zargi da gabatar da ɓatar da mutane fiye da mutum 200 a cikin Dimashka, babban birnin ƙasar ta Siriya. An kama shi a garin Tartus bayan dogon bincike na sirri da aka gabatar. Shi kuma mutum na biyu, wato Altinawi, tsohon janar ne a hukumar leƙen asirin sojan saman ƙasar Siriya a gwamnatin Bashar al-Assad. An kama shi bisa zargin jagorantar kisan kiyashi, ciki har da harin da aka gabatar a shekara ta 2016, wato harin Jerut kenan da suke kiransa. Ana zargin ya haɗa kai da ƙungiyar mayaƙan Lebanon da kuma wasu 'yan gwagwarmaya wajen murƙushe masu adawa da gwamnatin Bashar al-Assad. Gwamnatin ƙasar dai ta Siriya ta ci alwashin cewa za ta ci gaba da farautar duk masu laifi, masu aikata laifin, wanda suka aikata laifin yaƙi, har sai an hukunta su a gaban shari'a. Labarin kuma da muke samu cewa ofishin harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyana cewa tattaunawar da Iran ke shirin yi da ƙasar Amurka a ƙarshen wannan mako za ta kasance ne ta hanyar wakilai ne, wato abin da ake cewa indirect, tare da cibiyar sasanto, wato a ƙasar Oman kenan, wanda a can za a yi wannan ganawa. Kuma za ta mayar da hankali ne wannan tattaunawa ko kuma wannan ganawa kawai kan batun makamin nukiliyar da Iran take shirin ƙerawa da kuma soke takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba mata. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baqi, ya tabbatar da haka a wata hira da gidan talabijin na gwamnati, inda ya ce za a ci gaba da tattaunawar ta hanyar wakilai a ƙasar ta Oman za ta ci gaba da zama, kuma ƙasar ta Oman za ta ci gaba da zama cibiyar sasanto, amma muna tattaunawa kan inda za a gudanar da tattaunawar nan gaba. Ya ƙara da cewa tattaunawar ba za ta shafi komai ba face batun makaman nukiliya da kuma soke duk takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Iran. Da ƙarshe dai muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya da kuma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa madawwami. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.